Babu shakka a yau Dr. Asiya ta yi abin gwaninta, abin kuma a yaba mata, inda ta ceto rayuwar Al'amin Mai Nasara, yayin da mahaifiyar Al'amin, mahaifiyar Maryam wato ta sa ya saki Maryam, abun babu daɗi, inda babu shakka a yanzu haka dalilin wannan lamari ne ya sa zuciyar Al'amin Mai Nasara ta buga. To a yau dai gashi za mu kawo muku wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙari ganin cewa ta ceto wato mijin nata, wato Al'amin Mai Nasara. Inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yau ma za mu kawo muku wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda mutane da dama sukan bayyana ra'ayoyinsu game da wannan shahararren shiri mai dogon zango, inda a cikin ra'ayoyin mutane na comment da muke ta karɓa a gurin mutane, ta haka ne muke haɗa muku wani sabon shirin. A to a yau ma za mu haɗa muku wani sabon sharhi na tare da ra'ayoyin mutane waɗanda suke bayyanawa a cikin wannan sizikan, wanda suke gani yakan iya faruwa a nan gaba ko kuma yakan iya faruwa a yanzu. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu za mu shiga sharshinmu kai tsaye game da abubuwan da mutane suke ta tofawa albarkacin bakinsu a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. To a yau dai dalilin da Al'amin Mai Nasara ya kwanta rashin lafiya har ma ta kawo zuciyarsa ta nemi bugawa shine babu shakka mahaifiyar Maryam ta sa shi a gaba domin a lallai sai ya saki wato matar tashi Maryam. Shi kuma Al'amin Mai Nasara yana matuƙar son matar tashi wato Maryam, inda babu shakka ba yadda ya iya ganin yadda mahaifiyarta ransa ya ɓaci shine dalilin da ya sa ya sake ta. Sakin take da wuya aka gagaruma zuwa asibiti, sai zuciyarsa ta nemi ta buga, inda babu shakka Dr. Asiya ta yi ƙoƙari matuƙa ganin yadda za ta ceto rayuwar mijinta a nan gaba. Wannan babu shakka a yanzu dai ta samu nasarar ceto wannan zuciya ta mijin nata wato Al'amin. Inda masana masu kallon fim ɗin sharshin Labarina suna ganin cewa nan gaba kaɗan Al'amin Mai Nasara zai iya rabuwa da Dr. Asiya sabida wasu dalilai masu ƙwari, inda kuma ake tunanin cewa Dr. Asiya za ta koma hannun Mujahid. Mujahid zai kasance shine mijinta na har abada na dindindin. Mutane da dama sukan harsaso cewa duk daren daɗewa Dr. Asiya za ta iya barin hannun Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka za ta je ta auri Yaya Mujahid, su yi aure na dindindin kuma su yi aure na soyayya, inda wasu ka iya cewa wannan auren da aka yi na Al'amin da Dr. Asiya ba auren soyayya ba ne, amma kuma ana rayuwa kamar ta masoya. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai a cikin wannan ƙayatacciyar tasha.